Masu kallon mu da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Tech Hausa Podcast. Tech Hausa Podcast shiri ne da muka saba gabatar muku da shi a dukkanin mako, inda muke tattaunawa akan abubuwa da ya shafi kimiyya da fasaha. Kamar kullum, a yau ma ina tare da abokin aiki na Teki Abba domin gabatar muku da wannan shiri din. So Teki Abba, a wannan makon abubuwan da za mu fi dubawa, ko kuma in ce labarai da abubuwan da muka tattara, ya fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi fasahan AI kenan.
Na'am.
Saboda kusan kamar a koda yaushe zaka kalla yanzu mutane na ƙara komawa, ko kuma mu ce akan ƙara bibiya da kuma duba da al'amuran abin da ya shafi AI ɗin. Yana ƙara ɗaukan hankalin mutane sosai wannan fasaha ɗin. Kamar na san ko a wancan mako ɗin mun tattauna akan yadda irin damammaki da su ma kamfaninnika sukan ƙara bayarwa wajen koyar da mutane da kuma yin ta yaya za su koya su kuma yi mu'amala da shi fasahan AI ɗin.
Sosai.
So ba komai ba kuma ya sa wannan sai saboda muhimmancin shi, gaskiyar magana, saboda AI ya sauƙaƙe abubuwa da dama.
Haka ne. Sosai ma.
A lokaci guda kuma ya sake samar da damarmaki masu tarin yawa, masu yawan gaske, wanda ayyukan mutane da dama yanzu AI ya sauƙaƙe.
Sosai.
So wannan ya sa ina ga a wannan makon ɗin da muka fita, za ka kalla akwai bayani da ya zo kan cewa gwamnatin Najeriya sun samar da tsari na musamman wanda za a koyar da ma'aikatan gwamnati kenan, yanda za su yi amfani da fasahan AI, wanda wani shiri ne na musamman da ya zama an samar da shi, wanda an tattauna da shi ministan sadarwa kenan ko that is, Bosun Tijani.
Communication. Minister of Communication.
So wannan tsarin a yanzu maganan da ake yi shine dukkanin ma'aikata da ake da su na gwamnati za a koyar da su yaya za su yi amfani da wannan fasaha da AI ɗin.
Da AI.
So kaga kusan yanzu za a ce kamar yadda a da ya zama amfani da kwamfuta ya zama kusan dole ake ta koyar da mutane.
Sosai ma.
So a yanzu shi ma amfani da fasahan AI kusan ya zama abun da za mu ce dole kowa ake buƙata ya koya. Kamar na san a tsarin sun raba shi kusan mataki kashi uku ne, ina ga akwai manyan ma'aikata da kuma matsakaitan ma'aikata, duka dai da na manta kashi na ƙarshen. So amma dai wannan tsarin duka aka fitar ta yanda zai zama duk za a koyar da su dabarun aiki da fasahan AI. Yaya za su yi su rinƙa gane abubuwan da aka yi da AI da kuma irin waɗannan abubuwan da yawa.
Na.
Saboda na san yanzu abubuwa ai wani abu in ka gani sai ka kasa ɗauka ko AI ne ya yi.
Sosai sosai ma. Akwai abubuwa da dama ko bidiyoyi da kwanakin nan suke yawo na waƴansu labarai da so gaba ɗayansu AI ne.
Eh. Mm.
So wanda in ka duba ko akwai waƴansu content creators ma da suka samu suka shiga matsala a sabida ba a iya tantance bidiyon AI ne ko kuma su in ne da gaske ba, inda wani amfani da editing da AI da waye ya canja ma asalin bidiyon su ainihin context na bidiyon ɗin.
Mm. Eh.
So tabbas idan ma'aikatan gwamnati da hukumomi da sauran suka iya amfani da AI, a gaskiya zai taimaka gurin ayyukansu da kuma yanda suke mu'amalantar mutane da shi.
Sosai. Sosai mutum zai gane wannan abun AI ne ko wannan abun ba AI ba.
Da muhimmanci sosai. Ko kuma na gaske ne, eh tabbas haka ne.
Eh, lallai akwai buƙatuwa ga haka.
Sosai ma.
Kuma kaman akwai inda mutanen mu suka fi mai da hankali, kaman a kwanakin nan na ga zaka ga ana ta zane.
Hotuna sosai ma, duk da kusan mu a yankunan mu aka ce AI kusan shine kaɗai mutane suke ganin AI.
Eh, ana ta zanen hotuna da sauransu. Gaskiya hoto ne. Daga an ce AI zaka ɗauka hoto ko zane, amma gaskiya ya wuce nan.
AI mutum zai tuna hoto ne sosai ma. Ya wuce nan sosai sosai.
Saboda abubuwa da dama da ake yi yanzu wanda ya wuce wannan mataki na iya zane ɗin ko wani abu. Ai ko da ma rubutu da sauransu, mutane da dama yakan taimaka musu wurin yin ayyukansu. So bayan haka kuma akwai misali irin ayyukan ofis ɗin da muke magana.
Sosai ma.
In mutum aikin ka maybe tattara wa'yansu bayanai ne ko wa'yansu data, hanyoyin da kake bi da shi da wurin tattarawa ka wahala, to yanzu duk AI ya sauƙaƙe.
Sosai ma.
Eh, akwai hanyoyin da zaka bi wurin tattara datas ɗinka, maybe da yanda zaka yi amfani da shi kafin ka zo ka yi analyzing ɗin shi, aikin da zai iya ɗaukan ka da sati ɗaya, gaskiya ina tunanin yanzu AI zai iya maka shi kusan a minti ɗaya.
A takaitattun lokaci in dai ka iya amfani da shi, ka iya gaya masa me kake so ka cimma, to dai zai baka result mai kyau.
Lallai. Eh. Eh, lallai iya shi ma iya magana da AI wani abu ne na musamman.
Wani abu ne daban, ana kiran shi AI prompting ko prompting engineering ko na
Eh, yauwa, prompt engineering, ka san yaya za ka yi amfani da AI ɗin abu ne mai matuƙar muhimmanci.
amfani da shi sosai ma. Muhimmanci.
So a daidai lokaci da dai su hukumomi suke ƙoƙarin koyar da ma'aikata, to akwai yana da kyau iri na irin ka kuma da ba ma'aikata mu ma mu yi ƙoƙari mu koya.
Sosai ma.
Eh, alhamdulillah ma da ya zama ko da a nan yankin mu na arewa akwai inda suka yi ƙoƙari sosai wurin koyar da mutane abubuwan da ya shafi wannan fasahar AI ɗin. Akwai bawan Allah da ina ga ya dage akan wannan ɓangaren.
Sosai ma.
Ibrahim ko?
Yawwa.
Ibrahim Malam Iro.
Yawwa, Malam Iro. So lalle Malam Iro yana ƙoƙari sosai wurin fahimtar da mutane
mutane menene AI da yanda za a yi amfani da shi.
Da yanda za a yi amfani da shi. Don na san mutane da dama a wannan yanki namu na arewa sun fara jin bayanai da maganganu akan AI ne ma ta hanyoyin bidiyon shi gaskiya.
Sosai ma.
So ya yi ƙoƙari sosai, ina ga har aka kai matakin da tsaba yadda yake ayyuka da mu'amala da AI, wai in yayi bidiyo ko yayi magana sai a kasa gane Malam Iron ne ko AI ne ko AI.
Sosai ma, wasu daga ciki ga irin yake magana akan wani AI, sai shi kanshi ka yi tsammanin kaman ko AI in yake magana directly. So, akwai wasu content creators in ma da suke ƙoƙari gudun ba da su contributing a space in gurin koya wa mutane da fahimtar da mutane yanda AI da hadafin me yasa AI in yake nan.
Haka ne, ana ƙoƙari
So shi kanshi, so wannan
So yana da kyau ne mutanen mu su ci gaba da ƙoƙari wurin mayar da hankali
AI ba iya hoto bane.
A ba iya
Ba iya hoto bane, kuma bai takaita akan hoto kawai ba.
Bai takaita ga hoto ba. A yanzu haka da muke wannan magana din ma, na san a wannan makon akwai taro da jami'ar Lagos ta yi, that is Unilag kenan, wanda ina ga Unilag Week ne ko me, wani dai taro haka da suke yi. So a wurin wannan taron an gayyato mutane da dama. Cikin baki da suka je akwai jami'ai daga OpenAI.
Open AI ma wanda suke da ChatGPT.
Masu ChatGPT, yau. Wato a wannan wurin taron sun tattauna akan abubuwa da dama, wanda a wurin nasan sun yaba wa jami'ar Lagos akan yanayin yadda suke amfani da AI da wurin research, gudanar da bincike, gudanar da koyar da ɗalibai da sauransu.
Abubuwa.
So wanda har a wurin suka bada wani sanarwa kan cewa ma yanzu haka wannan kamfani na Open AI ɗin, wanda su ne suka mallaki ChatGPT kenan.
AI, ChatGPT.
So yanzu haka za su gudanar da wani AI Academy wanda irin shi na farko a Afirka, wanda za su yi shi a University of Lagos.
A cikin makarantar kenan?
Wanda kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bane, musamman wa su yankin Lagos ɗin da ma zan ce suke can.
Ci gaba bane gaskiya, gaskiya. Da ɗaliban da suke karatu a gurin gaba da sosai.
So irin wannan ci gaban kuma abin da yasa har ya zama suke samuwa a wayancan yankin shine ƙoƙari da hoɓɓasan mutane din wurin yin mu'amala da AI.
Sosai ma.
So the more ya zama akwai masu aiki da fasaha, masana da waɗansu abu akan ɓangare ɗin, ko da a nan yankin mu ne, to zai zama irin waɗannan kamfaninnukan dole za su zo nan.
Da fasaha. Sosai ma.
Saboda shi AI ai wani abu ne da dole ana buƙatar mutanen yankin da suke domin su yi training ɗin wannan model.
Yankin su yi amfani da shi. Ko ma wani technology, ba iya shi AI yin ba. So za ka ga kamfanoni suna ba da resources domin mutane su koye shi sosai.
Lallai ana ba da resources. Kamar yanzu shi a nan ma na ga wani tsari kuma da suka kawo wanda kuma duk saboda mutanen mu ne. Kamar last ai mun yi magana akan cewa Google za su ba da kyautar Google AI Pro ɗin wa su ɗalibai.
Eh, madam.
So duk ana yin subscription ɗinsu. Misali irin su ChatGPT ɗin, mutane da dama ba su ɗauka cewa ana subscribing ba. Yawanci da yake mutane sun saba suna amfani da shi a kyauta, kamar yadda kawai daga kai sign up zaka je ka ci gaba da aiki da shi. So amma lalle ana subscription ɗin shi. So waɗansu wanda ayyukansu yake da muhimmanci, wanda dole suna buƙatan wannan irin pro version ɗin, saboda akwai abun da normal wannan da muke aiki da shi na kyauta bai zai yi maka ba.
Akwai limitation.
So wanda subscription ɗin ina ga kusan ya kai 30,000 da wani abu ba.
Ake biya?
Lalle lalle ina gani kusan a yanzu, amma baya ko in ce a yanzu yana kai kusan 31,500. So amma a yanzu haka ma an ƙara VAT, wannan haraji ɗin yau. Wasu yanzu in zaka biya wannan ChatGPT da ana biyan dala 20 ne, so amma yanzu ina ga ya kai dala 22 saboda an including ɗin wannan VAT ɗin.
VAT.
So amma still kuma a daidai wannan, still a wannan program ɗin da suke a jami'ar Lagos ɗin, sun sake bada sanarwar cewa yanzu saboda sauƙaƙewa da kuma ƙara rage wa sauran mutane masu mu'amala da irin wannan ChatGPT ɗin, sun sake fitar da wani tsari da suka kira shi da ChatGPT Go, wanda shi kuma akwai rangwamen kuɗin fiye da wancan misali.
Da za a
Shi wannan ina ga kamar naira 700,000 ne.
7,000.
Yauwa, da 7,000 za ka iya yin wannan subscription ɗin, wanda kuma za ka iya samun waɗansu dai features ɗin da ya fi na wanda yake amfani da shi Shi free version ɗin.
Free.
So amma dai duk da dai akwai hanyoyi da dama da ake iya amfani da su kyauta ɗin.
Sosai.
So wanda na san daga cikin wurin da muka yi bayani ɗazun suke ƙoƙari wurin wayar da kan mutane akan abin da ya shafi AI ɗin, suna ƙoƙarin sanar da mutane irin waɗannan hanyoyin da za a iya samun sauƙi ɗin.
AI. hanyoyin Wanda za a samu result mai kyau.
Eh, wanda za a samu results mai kyau ɗin. So wannan da shi ne. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren ku na waya take Abba. So kusan a wannan makon daga cikin abin da ya rinka tada ƙura akwai tattaunawa da ake yi akan Customize wayoyi ko?
iPhone customize.
iPhone customize, wanda ina ga akwai wanda ya bada farashi nawa ne, wanda ya bada farashi nawa.
Wanda ya bada farashi.
So amma ba wannan ba, maybe abinda zamu so mu tambaya daman shine menene waɗannan ma customize iPhone ɗin kai?
Customize iPhone yana nufin dai kawai a sauya fasalin wani waya iPhone daga wani wayan zuwa jikin wani waya. So yanda ake customizing din kuma, ana cire kayan cikin wayan ne, da injin da batir, speakers da sauran abun da yake ciki, haptics da sauransu, sai a sashi a sabon frame, ma'ana casing. So wanda ta wajen zai bada look na ko iPhone 15 ko 16 ko wanda yanzu ake takaddama a kai 17 Pro. So shine wannan abin.
So yanzu shi wannan customize ɗin da ya kamar misali ni ban da kuɗin sayan iPhone 17 Pro Max, kuma dai ina ga a ce ina so ni ma a ce ina da ƙyar 17 Pro Max.
Exactly. Wannan dalilin yasa mutane da yawa suke ta cewa ma kusan kashi 70 na wayoyin da ake gani a hannun celebrities ko waye ɗin nan, irin yan content creators nan, ba ma asalin iPhone ɗin ba ne, wannan customize ɗin ne, saboda ana ganin wasu ba za su iya affording sayan asalin wayan ba. So wayan Apple da tsada, suna kai misali wajen miliyan 2.5 zuwa sama, wannan Pro da ake asalin kenan. So conversion ɗin kuma zai sa dai a ɗan samu wayan da ya kama da wancan, duk da akwai bambanci sosai. Wanda ya san iPhone yana gani zai gane daga framing ɗin, positioning na cameras ɗin da quality da kuma ta gaba, domin ba a canza screen, dole screen na XR ɗin ne a gaban wayan still.
Zai gane.
So shine yasa ake ta cece ku ce akan farashin su. So wasu suna sayarwa da tsada, wasu kuma suna ganin bai kamata ba ko na makamancin haka. So shine dai kawai aka ta rikici dai kai kawo akan nawa ya kamata a saya wayan. So duk da yanzu iPhone XR baya ya dawo vintage already, dama yana cikin vintage kuma ya kusan tafiya absolute, wani tsarin yanda Apple suke rarraba tsoffin wayoyinsu.
Wannan turancin da kai amfani da shi, vintage da absolute, mu ban ma san me.
Shi vintage yana nufin duk wani wayan Apple da ya shekara 5 amma bai kai shekara 7 ba. So zai ci gaba da samun maybe kaɗan kaɗan, wannan security patches da sauransu.
Software update kenan?
So in wayan Apple ya dawo vintage kuma, zai dawo ba hardware support, ma'ana za su daina buga duk wani part na wayan, sannan kuma za a daina bashi kowane irin software updates.
Na wayan. Na fahimta.
So shine, to yanzu shi iPhone XR dai yana kusan obsolete ne ma yanzu kan gaba ɗaya.
So yanzu in na je na sai customize din ma aka gama sa shi kuma ya zama an wuce shi kansa. To bari dai ne shi ke ba ina
So, still ya ga ba software update da sauran abubuwa makamantan haka.
game da masu siya ko wani abu ba, kasancewan shi ya zama a cikin wani abu da aka yi shi yasa har ya zama mun yi duba zuwa gare shi.
Sosai ma, sosai ma aka shigo aka shigo da shi. Dole iPhone XR ya daɗe a kasuwa, duk da kuma ya ɗaya daga cikin wayoyin Apple da suka rayu sosai a kasuwa.
Haka.
Ina ga bayan iPhone 6 ba a sake wani wayan da ma mutane suka so shi irin XR ba. So ko iPhone 6 saboda design ne, shi ma XR saboda design ne. So design nashi shi ya bada daman aka yi duk wani design na Apple na yanzu.
Ya samu wannan karbuwa ɗin.
So shi ne daga ɓangaren wannan iPhone XR ɗin. So sai kuma a satin da wuce ina ga mun yi magana akan Pixel Fold, inda muka ce suka shigo kasuwa ko wani abu makamancin haka.
Mun yi magana akan Pixel Fold.
So akwai wani content creator da ake kiran shi da Jerry. So yana aikinsa, shi ya building career ne kawai gurin testing na durability waya.
Karfin waya da ingancin shi.
Karfin waya kenan da ingancin shi. So kowane waya ya fito, yana amfani da kuɗin shi ya sayi wayan, ya yi ɗaya ɗaya da wayan akan teburin shi, ya gwada duk wani wahalan da maybe a real life zaka iya cin karo da shi, daga ruwa, faɗiwa ko yashi ko ka taka waya ko wani abu ya bending na wayanka ko wani abu makamancin haka. Ya ce a shekarun da ya yi yana gwada wayoyi irin wannan, ya kusan shekara 10 yana yi do, bai taɓa samun wayan da ta kama da wuta akan tebur nashi ba sai Pixel Fold.
Kamawa da wuta ma gaba ɗaya.
Kamawa da wuta ta yi. So a ƙoƙarin bending test nashi, sai wani abu daga cikin ake tunanin abun antenna ne, sai ya huda batirin wayan.
To fa. Wai.
Take sai batir na wayan ya kama da wuta.
Garin testing kawai sai gobara.
Garin testing kawai sai ƙarshen sai da aka abun nan na wayan a abun nan nashi.
To amma wannan zai iya zama ƙalubale fa kenan wasu kamfanin Pixel.
To zai iya zama ƙalubale, amma in ka duba amount of, ko kuma in ce yanayin yadda ke testing na waya, a gaskiya zai wahala a real life mutum ya yi amfani da wannan waya haka.
A fuskanci irin wannan abin haka. So kawai dai shi ya ɗauke shi a matsayin content.
Yawwa, so Content nashi ne, sannan kuma yana hakan in ne baka irin daman ka ga iya ƙarfin waya. Yanzu idan ka duba wayan Apple siririn nan, iPhone 17a, so kusan jerin Apple duka wannan wayan ya fi shi inganci a jiki saboda da titanium suka yi, kamar yadda muka yi magana a wani episode.
Episode namu na farko.
So in ga gai kamin na ya samu ya karya wancan wayan, sai da ya amfani da nauyi da ya kai wajen ina tsammanin ton 200 ko wani abu makamancin haka. Kamin na iya bending na wayan.
Shi kuma yanzu dai kawai zai siyi waya da kuɗin shi ya lalata.
Da kuɗinsa zai sayi waya dala 2,000 zuwa 3,000 Kawai don ya gwada kargon wayan ko na makamancin haka.
Ikon Allah.
So a taƙaice shi ne ta ɓangaren Pixel Fold ɗin. Ɓangaren wayoyi dai satin nan ba su da yawa wanda suka fito daga da yawa daga ɓangaren wayoyi.
Ba wani abu So kamar yadda muke karkare abin da ya shafi ɓangaren
Crypto kenan ba? Tabbas.
So amma gaskiya ni ina ga wannan satin da yake dama mukan ɗauko abubuwa ko a duniyar crypto gabaki ɗaya ko a ɓangaren mu na arewa.
Na arewacin Najeriya.
So crypto dai gaba ɗaya still har yanzu tun wancan faɗuwa da muka ce BTC yayi, mun ga kasuwan ƙara faɗi yake.
Yana dai Dan tashi kaɗan ya sauka.
So har yanzu. Ya tashi ya sauka. To shi kuma ɓangaren abin da ya shafi space na crypto a arewa, shi ma na ga dai an tashi an hau an sauko. So amma gaskiya wannan ina ga mu ba za mu ce komai ba.
Aka ce wasu sun fita da fitansu.
Yawwa, so mu ba za mu ce komai ba game da wannan al'amari ɗin.
Haka ne.
Yawwa, so amma dai ina
Saboda dai bodo zuwa nan gaba wataƙila za mu iya magana akai idan muka ga abin ya kai ga sannan kuma in muka ga ina ga abin ya kai ga So mun san me yake faruwa sannan kuma ina aka me aka cimma da sauransu akan wannan cases.
Yawwa, in muka gama bibiyar menene, saboda akwai buƙatuwa ga mu ma ya zama mun study yanayin kafin ya zama mun iya sa baki akan Lallai wannan dai shi ne.
So tabbas, insha Allah.
So ina ga masu kallon mu, kusan a nan muka kawo ƙarshen wannan podcast ɗinmu na wannan mako ɗin.
Wannan episode
So muna fatan sake kasancewa da ku a mako mai zuwa insha Allah.